An kai lokacin da yake aka magance matsalar polio gabaki ɗaya a Najeriya, ya zama babu ta, saboda an ta ba da magani. Kuma sai wajen bayan shekara 11 sai kuma yanzu ta sake dawo. To kuma yanzu da ta sake dawowa ma, sai ya zama cewa a duniya gabaki ɗaya a jihar Zamfara ta fara ɓulla. Shi yasa ma yanzu a ainihin wato Majalisar Ɗinkin Duniya, shi wannan polion sunan shi ɗan Zamfara.
Jihar Zamfara ɗaya ce daga cikin jihohin arewacin Najeriya da ke yankin Afirka ta Yamma. Haka kuma ƙasa ce da take fama da addabar cutar polio, wato cutar shan-inna. Cutar dai ta ɗauki tsawon lokaci sakamakon rigakafi da mahukunta da sauran hukumomin lafiya na duniya da suka duƙufa ka'in da na'in domin ganin cewa an kai ƙarshen wannan cuta. Sai dai kuma hasashen da ke bayyana cewa cutar ta sake ɓulla a yankin jihar Zamfara, wanda a duniya ma yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya tana mata kirari da Bazamfara. Wannan cuta dai ta shigo yankin jihar Zamfara yayin bayan ɗaukar lokaci ana yaƙar ta. Sabili da haka ne aka kira taron malamai na masu ruwa da tsaki da masarautu domin tattaunawa akan wannan matsala da irin ƙalubalen da ake fuskanta ta hanyar rashin samun goyon baya da haɗin kan iyaye da ɗaukacin al'umma da maga'isa domin yaƙin wannan cuta. Cutar dai a halin yanzu tana ɗaya daga cikin garuruwan da ta bayyana a yankin jihar Zamfara. Kama tun daga ƙaramar hukumar mulki ta Bakura da ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu da ƙaramar hukumar mulki ta Gumi. Haka kuma da ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da ƙaramar hukumar mulki ta Maradun da ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi, haɗi da ƙaramar hukumar mulki ta Mafara da kuma ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi. Sai dai an fi samun ƙalubale a yankin da ya fito daga yankin ƙaramar hukumar mulki ta Maru, Bukkuyum, Tsafe, Birnin Magaji tare da sauran wasu local government waɗanda suka kasa bayyana ko ba da goyon baya da haɗin kai wurin yaƙar wannan cuta. Ga dai yadda shi taron ya kasance da malamai da mahukunta masarautu domin tattaunawa akan yadda za a ɓullo domin magance wannan matsala da kuma ƙalubalen da ake fuskanta akan ita wannan matsala.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda aka yi bayani, na farko sunana Mustapha Ibrahim Sahihi, wanda alhamdulillah ina ɗaya daga cikin waɗanda aka gayyata domin ci gaba da gudanar da wannan shiri wanda ya shafi kula da lafiya, musamman sha'anin allurar rigakafi, wanda cibiyoyi ne guda biyu suka haɗu suka gudanar da wannan al'amari. Na farko dai gidauniyar Mai Alfarma Sarkin Musulmi, na biyu kuma Primary Health Care, ma'ana hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar Zamfara. To su ne suka yi haɗin gwiwa, sannan da wasu ƙungiyoyi na ƙasashen waje kamar abin da ya shafi UNICEF haka da WHO, WHO da makamantansu da cibiyoyi, gidauniyoyi, su ne suka haɗu domin yaƙi da wannan cuta ta wadda ake ce ma shan inna, ma'ana polio, wanda alhamdulillahi tsawon lokuta waɗannan cibiyoyi ko gidauniyoyi suna yi, amma sai ya zanto cewa tasiri ko amfanin da suke so su gani a cikin gabatar da wannan rigakafi ba su samu shekarun da aka fito baya. Da haka sai suka tsaya suka yi nazari akan cewa menene yake hana su cin nasara irin yadda suke nema game da karɓuwar ita wannan rigakafi tsakanin al'ummar musulmi. To sai suka fahimci cewa wata ƙilƙila rashin gayyato shugabannin al'umma ne, misali kamar abin da ya shafi shugabannin addinai da kuma malamai kenan na addinai, musamman guda biyu ɗin nan ne, malaman addinin Musulunci da shugabannin Kiristoci, sannan kuma da shugabanni na mulki, ma'ana sarakuna yawan na gargajiya, waɗanda da ba su ba su muhimmanci ba. To sai suka fahimci cewa wataƙila rashin shigo da su ne kai tsaye A cikin waɗannan shirarruwa sai dai a yi amfani da fadar sarki a gabatar da shirin, amma ba inda ake jin muryar shi a tsakanin al'umma. Haka kuma sai dai kila a yi amfani da malamai, an zo wurin taron su buɗe taro da addu'a su rufe. To sai suka ce yanzu bari su shigo da su kai tsaye, su zo su zauna da su a matakin farko, su musu bayanin manuhohi na ita wannan rigakafi da kuma dalilin da yasa ake neman al'umma ta amince a gudanar da ita. Wanda alhamdulillah, kamar da aka sani, mu a nan jihar Zamfara kamar kashi 95 ko fiye ma, ko in ce 99 duk musulmi ne. To in ana so a yi nasara ga abin da ya shafi al'umma, to a yi amfani da shugabanninsu, musamman al'ummar take mafi yawa ta musulmi. To wannan shine a taƙaice dalilin da yasa suka shigo da malamai a cikin shirarruwan nasu. Alhamdulillah. A taƙaice dai, kamar yadda su masu ƙididdiga waɗanda tun da bayan sun gayyato malamai kuma akwai su masana ɓangaren likitoci kenan, a ƙididdigar da suke yi, an samu kusan wata 11 babu mutum ɗaya da an ka samu duk faɗin jihar Zamfara mai wannan cuta ta polio, wata 11. To ɗan ƙalubalen da aka samu a cikin duk nasarori ba a rasa matsaloli ko ƙalubale. To 'yan ƙalubalolin da aka samu wanda su ne ake ta'allakawa da cewa suka zama dalilin har ma a samu dawowar ta a yanzu shine rashin yadda wasu al'umma daga cikin nan jihar Zamfara. To kuma alhamdulillah, da aka zurfafa bincike sai aka gano inda matsalar take. Abu na farko dai, matsalar da aka samu shine wasu daga cikin malamai sai ba su fahimci ita allurar rigakafin ba. Irin wannan tunani da ake da shi takaitacce, ana cewa ita allurar rigakafi tun da a ganin su cewa a ƙasar Turai ta fito, Yahudawa ne, don haka suna da wani makirci da suke nufi, musamman abin da ya shafi takaitar da haihuwa, wai ba a son karuwar al'ummar musulmi ko kuma wani abu mai kama da haka. To wannan shi a kalubalen da wasu an ka samu daga wasu malamai. Da haka sai ya zan wasu ana tuƙa, wasu ana menene gina, wasu na mai da ƙasa, ko ba gane ba, ana tuƙa wasu na walwalewa. Sai suna cewa a ai wannan ai bai yiwa a ce Bayahude ya zo ya amfanar da al'ummar musulmi. Da haka duk sanda ga Bayahude ya zo da wani shiri, Akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa da yake musamman na cutar da al'ummar musulmi.
akwai wani abu.
To wannan 'yan matsalolin an ka samu kaɗan, ba da yawa ba, wanda tun inda ta ɗauko, alhamdulillahi, tun a matakin shi mai martaba, ko in ce mai alfarma sarkin musulmi, sanda aka fara samun wannan rashin gamsuwar da cece kuce ɗin, ya gayyato malamai a matakin ƙasa, an haɗa da likitoci, ba a rasa sani, har an kai su ƙasashen waje can inda ake don su gana Inda ake Haɗa magunguna ɗin, sun tabbatar da wannan abin da ake zargi babu shi.
don su gani da idonsu. haɗa magani.
To amma duk da haka sai ya zama wannan ƙalubalen yana nan. Don hatta wannan dawa da aka yi, an yi irin wannan allurar rigakafi a watan 3 kamar March kenan, kamin a yi wannan ne. To an ta samu wasu makarantu a cikin garuruwa suna yi wannan. Shi ai hikimar da wannan cibiyoyi suka yi, sai suka gayyato malamai na kowane ɓangare, ɗariƙa, Izala, Salafiya, JTI da sauransu. Duk inda aka samu ga wata makaranta can ta ƙi yadda, to za a gano wani ɓangare take, sai a yi amfani da malamin Wannan ban shugabannin, sai a ji, sai a wayar musu da kai.
sai ta shugabannin.
Alhamdulillah, sai ana samun raguwar wannan. To abin da ya faru bayan wata 11 ɗin, yan waɗannan ɗin da an ka samu su yadda ba, to ta jikinsu ne aka samu sai abin ya waiwaiwai. Saboda abin da su likitoci ke cewa, ko da yaro ɗaya aka samu da wannan cutar, to akwai yiwuwar sama da 200 su samu a sanadiyar wannan yaro ɗaya. Da haka duk yadda aka magance mafi yawa, in ba a magance gaba ɗaya ba, kamar an kashe maciji ne ba a sare kan shi ba. To a cikin wannan rashin sa'a ɗin sai aka samu ta waiwayo. Kuma cikin wata 11 ɗin, kamar yadda su waɗanda muka zauna da su masana lafiya sai suka ce, a cikin rashin sa'a a kusan a ce duk duniya ko a nan Afirka, a Zamfara ta dawo yanzu. Kuma a Zamfarar ma an same ta a ƙananan hukumomi guda takwas. Na san akwai Gusau ciki, akwai Bakura, akwai Mafara, akwai Maradun, akwai Shinkafi, akwai Zurmi. To da aka yi wannan, to kuma ko ana cikin jihar Zamfara ɗin, a Talatan Mafara nan ne aka fara samun wani yaro ɗaya wanda adda shi, wanda a dalilin haka nan sai da aka samu kusan yanzu 45 a ƙididdiga, daga wannan mutum ɗaya ɗin zuwa 41. To sai ya zan hatta ita irin Majalisar Ɗinkin Duniya da sauransu, duk hankali da idanu sun dawo kan jihar Zamfara. To shi yasa sai suka ce to a sake gayyato, tunda sun ga tasirin shigo da malamai a ciki da sarakuna. To ko yanzu a sake gayyato malamai ɗin, a zauna da su, a yi musu bayanin ga ƙalubalen. Yanzu abin da ma ake ce mata, kamar suke gaya mana, Bazamfara Ita wannan polio ta wannan lokaci 'yan Zamfara.
An ba ta suna.
An ba ta suna saboda a Zamfara yanzu ta fara bayyana bayan wata 11 da ba a same ta ba gaba ɗaya. To shi addinin suka fara zauna da mu, mun yi mitin a wurare daban-daban, suka yi mana wannan bayanin da kuma dalilai na cewa lalle ga ta inda aka same ta, an samu ƙididdiga da yaro 45.
Kuma kun gamsu yanzu ba wata matsala take tare da ita kamar yadda aka ci gaba da faɗakar da
Eh, mun gamsu, alhamdulillah, an samu nasara sosai, wanda shine mun ta yi yanzu sai aka zo mataki biyu rage yanzu. Mataki na ɗaya ne, yanzu akwai na biyu. Yanzu an gayyato duka waɗannan ƙananan hukumomi guda takwas ɗin nan, wakilansu mutum biyar, shugabannin addini, har ma da wasu daga cikin shugabannin addinin Kiristanci. An gayyato su irin su kan haka da sauransu. To an fara yanzu musu wanga bayanin da ne muku yanzu. To ga matsalar da ake take faruwa da alhamdulillah ana ganin an kai ƙarshen matsalar polio a nan jihar Zamfara, kusan wata 11 ba a samu labarin mutum ɗaya da ita ba. Amma yanzu ta dawo tun daga ƙaramar hukuma ɗaya har ta kai takwas. To ana jin tsoron a cikin 14 an ci an samu takwas, an shidda sassauƙi su biyo su gami. To shi yasa muka aka gayyato dukkan malamai yanzu na ƙananan hukumomin nan guda takwas da abin ya shafa, aka musu wannan seminar kamar wayar da kai. Sannan kuma ita rigakafin, kamar da suke ganin cewa kamar Yahudanci ne ko kuma a addinance babu ta, sai aka musu bayani a'a, hasali ma ita rigakafin da abin da ya shafi yaƙi da na polio asalin shi daga musulmi ya fito, domin asalin wannan rigakafi daga Istanbul ne, Turkiya, ƙasar Turkiya. Ainihin tunanin na musulmi ne. Daga baya ne waɗanda ba musulmi suka cafka suka buɗa, da haka sai ana ganin kamar daga gare su ne. To kaga waɗanda ba su fahimci haka ba, alhamdulillah yanzu sun fahimta, kuma sun sha alwashi cewa za su je su isan ma waɗanda suke mawakilci ƙananan hukumomin nan guda takwas. To bayan kwana ɗaya ko biyu da yin haka kuma, insha Allah za mu bi masarautun waɗannan ƙananan hukumomi, tun da su mutum biyar ɗin an ce kamar a ce, ba zan so in ce bokan gida ba.
Baya ci.
Baya ci kuma ga kila in suka je su suka faɗi ba lalle ba ne a gamsu.
Amma idan aka ga wasu malaman daga wasu ɓangarora
daga bangarora kuma kamar waɗanda a matakin kamar shugabanni na jiha, to shine sai aka ce insha Allah za a bi komawar waɗannan malamai da aka gayyato, a ce sun isar da sako mu haɗu da su can, sai mu jaddada saƙunan da mun ka ba su yanzu da za su isar, cewa lalle saƙunan nan daga nan ne.
Sai ku haɗu da su can, sai ku ƙara.
Wanda kila bai yi da gamsuwa ba, yana ganin kamar kawai ya zo ne ya sha shayi ya koma ya faɗi son ran shi. A'a, ba son ran shi ba ne, ga yadda abun yake. To shine matakai guda biyu da suka rage, wanda muna fatan insha Allah in aka yi haka za a cimma ƙarshen abun. Makasudi dai shine al'ummar musulmi su fahimci cewa sha'anin polio ko kuma rigakafi abu ne tabbatacce a addinin Musulunci. Addinin Musulunci babu wani ɓangare na rayuwa da ya bari. Malamai suna cewa addini huwal haya, addinin Musulunci rayuwa ne ga baki ɗaya, ba wani ɓangare na rayuwa da addinin Musulunci bai magana akan shi ba. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-mu'minul qawiyyu habbu ila khairun wa habbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Wato mumini wanda yake mai ƙarfi da lafiya shine mafi alkhairi, mafi soyuwa zuwa ga Allah sama da muminin da yake mai rauni mara lafiya. To wannan mai lafiya mai ƙarfi shi Allah ya fi so, kuma shi fi alkhairi a wajen Allah bisa ga mai rauni. To waɗannan cutuka raunana musulmi suke yi. To don haka nan ne addinin Musulunci Allah ya fi son wanda yake mai cikakken lafiya. Hasali ma malamai suna cewa sihhatul abdani muqaddamatun ala sihhatil adyan, wato lafiya ko ingancin jikunkuna su ake shi ake gabatarwa sama da ingancin addini, domin in ba lafiya ba addini. Duk da ake so a gudanar da addini, in lafiya bata inganta ba, wannan ba zai yi ba. To shi yasa muke da ƙwarin wayewa al'ummar musulmi su fahimci addinin Musulunci ya san rigakafi. Kai, in ma ka buɗa ta, hatta alwala tana daga rigakafi da addinin Musulunci ya sunnanta, akalla sau biyar musulmi ya wanke hannu wurin alwala rigakafi ne, da mido ta curo ta da an za a iya ɗauka ta hanyar taɓi, an wanke an wanke su biyar, kaga rigakafi ne abin da ya shafi wannan ne.
Wannan bayani kusan shine mabiya daga yankuna daban-daban na ƙananan hukumominmu da lunguna da sauransu ke son su ji. Abin da mabi ka son ya ji shine ita dai wannan cuta akwai ta. Sannan kuma illa da ake tunanin tana da shi, bisa ga binciken malamai da kuma masana, cewa babu wannan illar. Yanzu shi abin da mabiya a yankuna suke son su ji daga bakunan ku, akan kallon.
Cewa ba illar ko akwai ta.
Cewa ita cuta akwai ta, kuma illar da aka tunanin akwai tattare da rigakafin, to babu ta. To shi abin da mabiya su
Alhamdulillah. To maganar ita cewa cutar akwai ta, tabbas akwai ta. Wani zai iya cewa to ya a matsayina wanda almajiri ba likita ba zan iya tabbatar da akwai cuta ko babu ta? A addini na ya bani hanya. Abinda addinin Musulunci ya ce, fas'alu ahlat dhikri in kuntum la ta'lamun. A cikin kowane abu ku tambayi ma'abuta sanin shi.
Sannan malamai suna cewa kullu ilimin sal anhu ahlahu, kowane ilimi ku tambayi masanan shi. To saboda haka nan masanan ne waɗanda suke kuma musulmi, su sun haɗa biyu, likitoci ne kuma musulmi masu kishin musulunci, su ne suka tabbatar da cewa lalle wannan cuta akwai ta. Kuma ko da ba ilimi a kai, to waƙi akwai abin da malamai suke ce ma alwaƙi, watan abin da ka faruwa. Yanzu mutum yana cewa ba shan inna, ai ba za a iya cewa ba shan inna ba, tun da mutum in aka ce ya faɗi a unguwarsu ko a makocin unguwarsu, ya san wani yaro wanda hannun shi ya shanye, ya san wani yaro wanda hannun shi ya shanye. Kaga ko bai da ilimi ya san wannan wata rashin lafiya ce ta sa.
Haka nan ƙwarai.
To kaga in bai santa ba, to ita ce polio ɗin. Kuma gane ka don haka ko bai da ilimi yana da waƙi, abin da ya faru ya tabbata, Gani ga zahiri.
ya gani ga zahiri.
Kuma ya san cewa a irin wancan lokutan da ake samun tun zuwa a samun ta sosai, shi ma wata alama ce ta cewa lalle an fara kai ƙarshen ta ko an fara can ƙarfin ta.
Kuma maganin kenan yana da tasiri da Tun da gashi an samu.
Kuma maganin na da tasiri. Yau an samu. Don haka na ita wannan cuta a farko dai, kamar da shi ya magana, eh, akwai ta. Sannan na biyu kuma maganin ne yana da inganci, yana da inganci. Da yawa damu da wasu ke samu, waya za a ce a Bayahudi ko wanda ba musulmi ba a ce wai ya yi tsaye sai ya ga musulmi ya samu lafiya. To abin da ya kamata su gane na farko dai, Annabi sallallahu alaihi ya ce inna Allah yu'ayyidu hadha ad-dina bir rajul fajir. Allah yana iya ƙarfafa wannan addini ko da da kafiri. Wannan alƙawalin Allah ne, ta ko ina zai ba addinin musulunci gudunmuwa da taimako ko da ta hanyar kafiri. To mu musulmi mun san da haka. Haka in mun samu wani abu wanda zai karfafi ko ba gane addinin musulunci ko da ya zo ta fuskar kafiri, mun san addinin mu ya san da haka nan, cewa inna Allah yu'ayyidu hadha ad-dina bir rajul fajir. Allah na iya taimako wannan addini. Don haka nan na farko wannan ke. Sannan na biyu ma, ita polio ko kuma kamar yadda masana musulmi masu kishi suka tabbatar muna, kuma mu a binciken mu ko da a addinance, don akwai wani littafi da aka shi ita cibiyar ta mai alfarma ta sa aka buga, wanda sunan littafin Addinu wal Hifaz alal Haya, wato addini da kariyar rayuwa ta lafiya. To duk an kawo malaman likitocin musulunci na irin Misira wanda suke sun daɗe da wayewa kuma ga addinin, ka san dai ba a yi Misira addinin musulunci ba, ba ita ke. To likitoci na Misira sun ta yi waiwai. To wannan waiwayen ne ake son a yaƙa, ya san an rabu da ita ga baki ɗaya. Sannan abu na biyu, abin da ake tsoro game da rigakafin nan na wani makirci turawan yamma, insha Allah a bisa binciken masana musulmi kuma masu kishi addinin musulunci sun tabbatar da ba haka al'amari, ba gaskiya ba ne.
Muna godiya.
Wannan shine insha Allah ta'ala.
Malam.
Shi yasa masu wannan faɗi tashi na ganin ya za a yi a taimaka ma al'umma wajen kiwon lafiya suka yi kyakkyawan tunani na gayyato malamai daga sassa daban-daban na jihar Zamfara, aka kuma kirawo wasu malamai waɗanda yake malaman kowa ya san masu bincike ne. Sannan bayan bincike sun sha halarta waɗannan tarurruka. Akwai lokacin da aka je taro a Abuja ƙarƙashin Sultan Foundation da kuma UNICEF, inda an tara malamai masana ɓangaren musulmi da ɓangaren Kirista, inda an gabatar da kasidu daban-daban. Cikin malaman da suka gabatar da kasidu akwai irin su Dr. Professor Mansur Ibrahim Sokoto, akwai irin su Dr. Dasina wannan na Sunna TV, da dai sauran manyan malamai da dama, sannan kuma da sarakuna, sannan da likitoci daban-daban. Duka an tattauna wa'annan matsalolin, inda suka kawo bincike-binciken da malamai suka yi da ma binciken da sun yi, wanda sun raba littattafai, wanda duk binciken da aka yi kan abin da ya shafi matsalolin rigakafi musamman na polio, cewa bincike ya tabbata abun nan bai da matsala. Irin bayanin da wasu ke yi cewa cikin shi akwai wani percentage na abu mai hana haihuwa. To binciken da malamai suka yi, masana kiwon lafiya, an yi bayanin wannan sinadarin da ke akwai, wanda an yi bincike an ce 1% ne. To a cikin nonon uwa akwai kashi 20 da wani abu bisa ɗari na wannan abun. Idan kuma aka dawo ko ga Coca-Cola ɗin nan, akwai kashi 20 ciki. Saboda haka ba dole ba ne a ce wani magani cikin shi ba za a samu wani sinadari ba wanda yana da side effect. Amma idan aka kalli wannan abun da ya shahi wanda ke cikin polio, abu ne wanda ba ma abun kulawa ba ne a kai ne, saboda akwai wasu abubuwan da ke ratio na abun da ke ciki wanda wasu ke complain kai ne ya kai ya nunka sau 20 ko 20 da wani abu. To shi yasa dai bisa ga wannan binciken masana ya tabbatar da wannan allura ta rigakafi ba ta da matsala. Duk abun da ake faɗa na ga matsalolin da ke gare ta, wannan matsalolin babu su. Idan muka dawo ga sha'anin addinin musulunci.
Game da rigakafi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da bayanai da damar gaske. Misali, akwai hadithin da ya zo cewa idan a gari ana annoba, waɗanda ke cikin garin kar su fita, wanda bai shiga ba shi kuma kar ya shiga. Me ake nufi? Wanda bai shigo ba za a ba shi kariya, in ya shigo garin zai iya ɗaukar wannan cutar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ya shigo. Shi kuma wanda bai shigo ba, wanda ke ciki aka ce kai ya fita, gudun kai ya fita ya watsa ta ga wasu. Duk wannan in mun kalla wani abu ne na ƙoƙarin kare yaɗuwar cuta. Shi yasa babban dai bayanin da za mu yi ma al'umma shine Allah subhanahu wata'ala yana faɗar wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Abinda Allah ke cewa, su duk lokacin da wani bayani ya zo musu na labarin al'amuran zaman lafiya ko tsoro, sai su kama watsawa. Me yasa? Da sun mai da shi ga manzon Allah ko sun mai da shi ga masana, to da masana sun musu bayani. Saboda haka duk sadda malamin addini ko wani shugaba ko wani mutum ya ji an kawo matsala kaza, in baka sani ba ka kama bakinka kan wannan matsalar, sai ka zo ka yi bincike kanta. Bayan ka yi bincike ka fahimci haƙiƙanin al'amura, sannan sai ka yi ƙoƙarin sanar da al'umma ga wanda yake. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala faɗar fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi masana idan ba ku sani ba. Duk abin da ya shafi kiwon lafiya, waɗanda ke masana su ne likitoci. Don haka in irin wannan matsalar ta zo, abin da a daidai za a je a samu likita musulmi masani wanda ya bincike a tambaye shi da abu yake. Kamar yanzu wanda likita in yana da matsalar arwalla, matsalar rabon gado, matsalar auratayya, zai dawo wajen malamin addini ya tambayi wannan. To babu wani malami wanda za a ce ya san komi da komi. Abinda Allah ke faɗa, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk sadda ka ga wani malami, akwai malamai da dama sama ne. Don haka ilimin da ka sani yana nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ce ma mutane kar su yi kilili ga dabino. Wannan shekarar sai ya zama dabino bai yi ɗaya ba. Daga nan sai ya ce antum a'lamu bi umuri dunyakum, al'amuran duniyar ku, ku kuka san wanda za ku gudanar da su. Don haka sai zama ɗaura auren dabino da manoma ke yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayanin al'amuran duniya ne, babu laifi su je su yi abinsu. To bisa ga wannan sai ya zama ana ganin al'umma ya kamata su fahimci irin amanar da Allah subhanahu wata'ala ɗora musu na al'ummarsu, domin fa al'ummarmu babu waɗanda suke mutunta kamar irin malamai. To idan malami ya zama baya bincike kan al'amari, baya karatu, baya bincike, to sai ka isko yayi misleading na mutane, wato ya koma faqidu shay'in la yu'ti, wanda bai da abu bai ba da shi. To shi yasa muke kira ga malamai ya kasance za su yi ƙoƙarin bincike ga duk abin da ya so. Babban abin da ake buƙata ga malami ya zama alimun bidinihi wa alimun bi rabbihi wa alimun bi duniyahu. Ya san waye ubangijinsa, ya san addinin shi, sannan a lokaci guda ya san kuma menene duniya. Mu fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shugaba ne na gaba ɗaya, shine shugaban siyasa, shine shugaba na addini, shine shugaba na jihadi, shine shugaba na kiwon lafiya. Shi yasa idan muka ce za mu zube ayoyin Alkur'ani da hadisai waɗanda ke bayani kan kiwon lafiya, suna da adadi mai yawan gaske. Don haka malami wajibi ne ya bincike a cikin irin duk al'amuran da suka shafi matsala ta al'umma ta yi. Ko man za mu kalli al'ummarmu, duk sadda fa yanzu wani rashin lafiya ya ci ƙarfi na ya rasa da zai yi, masallaci zai zo ya ce ma malam dan Allah a nema masa taimako. Idan rikici kaza ya faru, masallaci za a zo. To ashe malami akwai buƙatar kowane gefe. Idan akwai abun da za ka ba al'ummar ka gudunmuwa na su samu lafiya, na su samu wadatar tattalin arziki, ya kamata ka ba su ba sai sun dawo bara ba. Irin wannan matsalar polio, masana sun yi riga sun yi bayanin matsalar ta ba ta da magani sai dai rigakafi. Domin in ta riga ta kama mutum ba ya warkewa fa, ko da ya warke to zai koma gurmu. Don haka ba ka iya reverting, ba ka iya maidawa baya, ya zai kawon shi su dawo. Don haka mi an magani a yi mai rigakafi kar cutar.
An kai lokacin da yake aka magance matsalar polio gabaki ɗaya a Najeriya, ya zama babu ta, saboda an ta ba da magani. Kuma sai wajen bayan shekara 11 sai kuma yanzu ta sake dawo. To kuma yanzu da ta sake dawowa ma sai ya zama cewa a duniya gabaki ɗaya a jihar Zamfara ta fara ɓulla. Shi yasa ma yanzu a ainihin wato Majalisar Ɗinkin Duniya Shi wannan polion sunan shi ɗan Zamfara. To kun ga kenan kuma ana ganin cewa kamar kila daga cikin dalilan da yasa wato cutar take sake dawowa shine saboda lokacin da aka yi waccan ɗin aka gama, duk da an magance cutar, amma akwai waɗanda sun ƙi yarda a yi maɗiyansu. Don haka ya zama cewa su waɗannan yaran ba su da kariya, ba garkuwar jikinsu ba shi da kariya daga cutar. Don haka da ta sake fitowa sai zama cewa wato yana da akwai masu iya kama ta kenan. Su ne suka kamu da ita. To don haka kaga kenan yanzu sai an koma ƙasa gabaki ɗaya an saki. Kun ga kamar yanzu ai kuna jin labarin abin da ke faruwa a Gaza, yaƙin nan da ake yi. Daga cikin matsalolin da suka faru a Gaza shine bama-baman da ake jehowa sun rosa gidajen ba haya, hanyoyin da ba haya yake bi yana wucewa. To duk an rorrosa shi. Don haka sai zama yanzu wato kashi yana gudana ne kan hanya, yana gudana kan hanya. To can kafin a fara wannan yaƙin babu cutar polio a Gaza, amma yanzu saboda wannan kashi da ke ta gudana kan hanya, kuma mutane ba su da makewayi, suna zagayawa ne a ainihin wato fili. To wannan sai sa yanzu kun ga cutar polio ta bayyana a Gaza. Allah ya kawo mana lafiya baki ɗaya. Ya kamata mu gane cewa daga cikin manyan abubuwan da suke haifar da yaduwar polio mu a nan ƙasarmu shine kashi waje. Kashi waje, a yi kashi cikin gonaki, a yi kashi bayan gida, a yi kashi duk hilin da an ka samu. Duk hilin da an ka samu sai a yi kashi. To matsalar kashi fa ba wai kawai ka wuce ka ji ba daɗi saboda ɗoyi mara daɗi ba. A'a, cututtuka da yawa ta hanyar kashi ake samu. Wato ma'ana ruwa za su wanke shi, mutane za su taɓa shi da hannunsu, zai bushe, iska ya ɗiba da sauransu. To kuma duk sai ya zama cewa cututtuka da yawan sai a sassame su ta wannan hanya. To yanzu dai wato sai zama cewa wannan yanzu ta sake ɓulla. Kaga kenan akwai buƙatar yanzu a yi gaugawa a ɗauki matakan da zai sa a dakatar da yaɗuwarta saboda a ceci yara daga zama guragu. To yanzu daga cikin ƙalubalen da ake fuskanta a jihar Zamfara, ba wai ta yi yawa ba ne. Yanzu tun daga shekara ta 2021 har zuwa shekara ta 2023, ko da ma yawan iyaka yaran da aka samu da wannan cuta mutum 45 ne. Ba wai masu yawa ne aka samu ba, mutum 45 ne. To amma ita matsalar wannan cuta a ainihin wato abin nan cibiyar kula da lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, su a wurinsu idan yaro ɗaya ya samu wannan cuta, to sun ɗauki cewa kamar duk duniya ta samu, saboda saurin yaɗuwa da abin ke yi. Don haka suna ƙoƙarin ne su ga cewa wato su Turawa suna da damuwa ƙwarai da gaske game da 'ya'yansu su zama guragu, ba kamar mu ba. Mu da yawa ba mu damu da ɗanmu ya tashi gurgu ba, amma shi Bature bai ƙauna wato ɗan shi ya tashi gurgu. To saboda haka su da zaran yaro ɗaya ko a wani ɓangare ne na duniya an ka ce ya fara samun wannan cuta, to su a ganin su dole duk a taru a yaƙe ta. To shi yasa kun ka gama sai su zo nan suna ƙoƙarin su ba da magani, har ma su biya ka don a yi ma ɗanka magani. Sai sun ma baka kuɗi a yi ma ɗanka magani. Ba dai za mu ce mashi rashin sanin ciwon kai ba, amma dai da dai ba mu san ko menene ko ba haka ba. To kun gani, don haka wato waɗannan cases 45 da suka samu a Zamfara cikin shekara 3, an same su ne a local governments na Bakura da Bungudu da Gumi da Gusau da Maradun da Shinkafi da Zurmi da Talata Mafara. To kun ga kenan waɗannan ƙananan hukumomi yanzu ya kamata duk malaman da suka fito daga wannan ɓangare su san cewa akwai buƙatar su taimaka a ga cewa an yaƙi yawa. Wato akwai local governments inda aka sami cases ɗin, su ne Bakura da Bungudu da Gumi da Gusau da Maradun da Shinkafi da Zurmi da Talata Mafara. Wato hakika ma Wato ita cutar da ta tashi dawowa, to a Talata Mafara Local Government ta fara bulla. Daga nan ne ta shiga wasu wurare a wani gari da ake kira Sauna. To yanzu kuma daga cikin kalubalen da muke fuskanta, wato shine akwai local governments guda huɗu waɗanda su ne suka fi kowa tsanani wurin rashin yadda da a yi ma 'ya'yansu rigakafin polio. Wato ko ina ana samun waɗanda ba su yadda, ko ina ana samun waɗanda ba su yadda don, amma dai waɗanda suka fi tsananin rashin yarda, local governments da aka fi samun tsananin rashin yarda guda huɗu ne. Su ne Maru da Bukuyum da Tsafe da Birnin Magaji. Maru da Bukuyum da Tsafe da Birnin Magaji. Saboda haka malaman da suka fito daga can, kun ga wato ya kamata ya zama cewa ku taimaka wurin bayanin cewa gaskiyan magana shine allurar rigakafi ba ta da kowace irin matsala, kuma ba a haɗa ta da haram ba, ba a haɗa ta da naman alade ba, ko kuma da kitsen alade, ba a yi wannan ba. Sannan kuma ba ta hana haihuwa. Sannan kowa ya kamata ya yi tunani game da lafiyar 'ya'yan shi. Muna so yaranmu su ci gaba da tashi guragu, ba su da aiki, ba su iya yin komai sai an taimake su har ƙarshen rayuwarsu, ko kuma muna son yara su tashi lafiya lau? Haƙƙin kula da lafiya ta yara wajibin iyaye ne ko ba wajibin iyaye ba ne? Allah zai tambaye mu akan shi ko ba zai tambaye mu akan shi ba? Ya kamata mu yi wannan tunani. To a taƙaice kenan, wato wannan shine ƙalubalen da muke fuskanta game da wannan matsala ta polio. Idan duk lokacin da aka samu guda, to duk sai an game jiha baki ɗaya an sake yin wannan rigakafin. To shi yasa sai mutane suna ta ganin kullum sai a je a yi, kullum sai a je a yi, sai su ce wai mi waɗannan Turawa suke so ne da cewa sai sun abin nan. To gaskiya ne, ko da Turawa suka gano yanzu allurar rigakafi, wanda kuma Malam Sanusi ya kawo mana tarihi cewa asalin allurar rigakafi ta farko ta ado, likitocin musulmi suka samar da ita a ainihin ƙasar Turkiya, a daular musulunci ta Usmaniya. Can ne aka fara gano allurar rigakafi. Shi Bature kwacewa ɗaya daga musulmi, kayanmu ne ya kwata, sai kuma mun ka dawo muna cewa. Sannan kuma a nan daga cikin malaman lafiya wani ya mana bayanin abin da mu muke yi nan ƙasanmu na aron ado, wanda shine allurar rigakafin ma ba wani abu ba. To saboda haka ana fuskantar ƙalubale cewa muna son ya zama cewa Zamfara ta shiga cikin jihohin da yake aka ba ta certificate ɗin cewa wannan cuta ta ƙare. Ita cuta polio tana cikin cututtukan da ba a iya maganinta gaba ɗaya sai ta hanyar rigakafi. Ba a iya maganinta gaba ɗaya sai ta hanyar rigakafi. Saboda mi? Saboda ko da ma dai ba ta da magani, ba ta da magani. Kaga iyakan maganinta shine rigakafin, kada ta kama ka, shi a magani. Amma in ta kama ka, to babu maganin kada ka zama gurgu, babu shi. Sannan in ka zama gurgu, to babu maganin ka samu ƙafarka ta sake dawo. To kaga iyakan maganinta shine kada ka kama ta. To saboda haka wannan a taƙaice shine wannan jawabin, ba mai tsawo ba ne zan yi, na tsaya ana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Alaramma Jamilu Muhammad Dan Magori, shugaban matasan Izala na jihar Zamfara.
A wannan yaƙi da ake na da cutar shan inna, ma'ana na allurorin rigakafin da ake gudanarwa, an shigo da malamai domin su faɗaka, su ilmanta, domin su masu je su faɗakar da al'umma mabiyansu. Da ni da masu za mu so mu ji ya kuka fahimci wannan cutar na cewa akwai ta kuma tana da tasiri ga illa ga lafiyar yara, da kuma irin abin da ya kamata al'umma su yi, ko kuma kiran da za ku yi gare su domin su aminta su ci gaba da yarda da irin waɗannan allurai da rigakafin da ake bayarwa.
To alhamdulillah, ni a gani na yanzu an wuce matsayin cewa a yadda akwai cutar shan inna ko babu ta. Bil ittifaq kowa ya san akwai ta, kuma kowa ya san duk wanda a tsara ta shekara 40 zuwa ƙasa ya san ta ragu. To rago da ta yi ya nuna cewa akwai ta. Don yanzu can da wahala ka ƙirga gida 20 baka samu mai shan inna ba, amma yanzu kana iya cimma gida 100 ma baka samu mai shan inna ba. Kaga kenan allurorin da aka yi rigakafi suna tasiri, kuma cewa akwai cutar. Ita magana cewa babu ta, an kau da wannan abin da ya kawo wannan da rashin sani. Saboda duk lokacin da Aka ce baka san abu ba, to za ka jahilce shi. Wannan shine abin da ya sa su kuma mahi yawa maluman mu, kamar da aka sani, suna ganin cewa duk abin da ya hito daga Bature ko ba Yahude ko ba Nasare cewa cuta ce. To kaga yanzu an gano cewa a'a, ba haka abin ne yake ba. Wannan cuta ta shan inna akwai ta, kuma lallai ya zama wajibi ga kowa ya yi tsaye ya ga an ma iyalai ne allurar rigakafi ɗin. Ita magana ka ce a hana, bai kamata ka ce ka hana ba, saboda ilimi ne wanda baka da shi. Kuma rigakafi, kamar yadda aka sani, tabbataccen abu ne ga musulunci. Yau ko ba ko kan ma ka kawo nassi, aya ko hadisi, ka tsaya a hankalce kawai. A hankalce ka san cewa lalle rigakafi dole ne. Misali, bari yin misali da abin da ya shafi ƙauye. Idan mutum ya yi shigewa, an samu da ake cewa shigewa ɗakin ƙasa, ai duk shekara yana mashi yaɓe ko a ce laso. Don me yake wannan abun?
Don kare.
Don kai ya faɗi.
Faɗo.
To me hana ka bashi? To ai matsayin rigakafi ne haka mashi. An gane ko? Rigakafi ne haka mashi. Saboda haka nan muna kira ga al'umma cewa su ƙyale, su bari a yi ma 'ya'yansu rigakafi. In an ma haihuwa da mataka ta samu ciki, ta riƙa zuwa awo asibiti. Bayan ta je awo asibiti, bayan an haihu kuma ka tsaya a yi mata rigakafin nan gaba ɗai. Kuma na ba kowa a samin duk wanda adda ɗiya ana mai haihuwa, ya ga da ɗiya ne da wa'anda aka yi rigakafi da wa'anda ba a yi mawa, zai ga bambanci ga lahiyarsu da ma kwakwalwarsu da kirkizarsu. Shine gaskiyar magana wannan. Don haka muna kira ga al'umma da wannan rigakafi a bari a yi ta, kuma babu cuta cikinta, babu kitsen biri da ake cewa akwai, babu duk wani abu da ake tsammani babu shi. Ga iya binciken da 'yan uwa malamai likitoci suka yi, wancan abu da an kai na da rashin sani ne. To yanzu tunda kuma an sani, to mu tsaya mu duba. Yanzu misali, daga cikin ciwar watan da sun ga kau, akwai cutar kurkunu. Yanzu ɗan shekara 20 bai san cutar kurkunu ba.
30 ma.
30 bai san cutar kurkunu ba. Amma can da za ka isko ga unguwa layi ma aka yi, can ga wani wani can zanne ga icce, can ma ga can, duk cutar kurkunu ce. Misali kuma ciwon zanzana, yanzu babu wani wanda ke da ciwon zanzana da dai sauran irin wa'annan cutar. Hatta da cutar na gwangwalo ta ragu, ba kawar da ba. Can da in ka je ga gida family sai ka isko mutum 20 na da kwangwalo. Ina ta an fahimta. To da haka tunda abun nan dai ilimi ne an gano, to mu bari a yi ɗiyan mu rigakafi ɗin nan tun daga farko har ƙarshe.
Muna godiya ƙwarai da gaske.